TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo faɗakar ilimar.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su bayyana ra'ayinsu da kuma sayan lokaci su baza wato kolin wato abubuwan da suke kafatawa mazaɓinsu a wato a na ribar demokuraɗiyya, inda shirin kan bankaɗo su mai batutuwa game da gaito muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fatah, sannan zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin zai tattauna akan wasu muhimman batutuwa, inda shirin zai mai da hankali akan batun wato a tattalin arziki da kuma tsaro da wasu abubuwa da ba za a rasa ba da suka jibanci wato lamuran siyasa. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma mai fashin baki akan abin shafi lamura na siyasa. Kafin mu je ga Honorable, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai ranukan sai mu ce a dakace mu.
Kuma gaskiya ya faɗa.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon buɗe shirin cewar mun karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan harkokin siyasa. Honorable, ina maka barka da kasancewa da mu wannan lokaci.
Barka ne, Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah. Bari mu fara da batun maganan tattalin arziki, inda idan muka kalli yadda tattalin arziki yake ta abubuwa dai ga sunan a Najeriya, da kuma yadda inda ita rahoton Babban Bankin Najeriya ta bayyana take cewa an samu haɓakar tattalin arziki a ƙasar nan. Ko me ya kake kallon lamarin?
To alhamdulillahi, wato sashen Turanci na tattauna wannan maudu'i, kuma matsayana guda ɗaya ne, wadda shine matsayin 'yan Najeriya, cewa wannan kalamai na
banki,
babban banki yaudara ne.
Ta yaya zama yaudara?
Ta wurin da ya zama yaudara, duk ɗan Najeriya idan ya je kasuwa fa farashi bai canza ba, kuma farashi bai tsaya wurin da yake ba, hawa yake. Na biyu, halin da 'yan Najeriya suke cikin shi, ba su san cewa tattalin arzikin ya gyaru ba ko ya inganta ba. Kuma babu wani mataki da aka ɗauka na inganta tattalin arzikin, ban gan shi ba. Me aka yi da ya inganta tattalin arzikin? Hatta kayan abinci da aka ce an buɗe boda su shigo akan haraji mai rahusa, to shi kanshi bai sauka ba.
To menene suka dogara ga da shi da fitar da wannan alƙaluma ɗin?
To sun dogara da alƙalamunan Turawa. Turawa mulkin yaudara, Turawa mulkin zalunci. Da zarar ka ce wai yau Bature ne zai sarrafa maka ƙasarka, ya sarrafa maka tattalin arzikinka, ya sarrafa maka yadda za ka yi Jagoranci al'ummanka ko ya jagoranci jama'anka da kuma yadda za ka sarrafa gwamnatinka, to ina gani daga ranar ka ɓata, ba za ka taɓa samun ƙasarka daidai ba. So a matsayina ni ina ganin su duk a matsayin makafi suke a wurin Turawan nan. Kuma haka suke jagorantar 'yan Najeriya a makafince. Dole ne su buɗe idanunsu su ga abin da yake faruwa ga talakawa da abin da yake faruwa ga Najeriya.
Amma Honorable, kana ganin cewar ba irin abin nan da za a iya cewa an ce da kare ana biki a gidansu ya ce mu gani a ƙasa, shin ba ka ganin cewar watakila 'yan Najeriya sun yarda da abin da ita babban bankin Najeriya ta faɗa?
Ta ya za a yi ɗan Najeriya yadda, tunda yau abin da zai ci ya gagare shi? Yau sai ɗan gata ne yake cin abinci sau uku. Wani in ya ci sau biyu, in ya ci sau ɗaya, na biyun da Indomie zai tura, don ko gari ya fi Indomie tsada, gari ma ya fi Indomie tsada. To ka gaya min ta ina ne karen ya gani a ƙasa? Ai ba abin da ɗan Najeriya ya gani a ƙasa ma, balanta ne ya ce wai ana buki a gidansu. Kuma shi gwamnan babban banki Yemi Cardoso, ai da ya faɗa ɗin cewa ya ce ya yi retaining ɗin 27.50% na lending rate. So ka gaya mini, lending rate da ya kai 27.50 shine zai taimaki kasuwanci ko ya bunƙasa kasuwanci ko ya haɓaka kasuwanci a Najeriya har talaka zai ga wannan? Kuma mutanen da yake cewa sun zo sun zuba hannun jari, su wane ne? Wani ƙasashe ne? Wani kamfanonuwa ne? Har yau babu wanda ya zo tun da aka zaɓi gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu 2023, har yau babu wani ɗan ƙasar waje da ya zo ya zuba hannun jari banda Dangote da su Abdulsamadu mai BUA da su Otedola, su Mike Adenuga, su Elumelu, su wannan. Har yau su suke, su ne investors ɗin, su ne masu zuba hannun jari a cikin gida Najeriya.
'Yan ƙasa ɗin.
'Yan ƙasa. Har yau babu wani ɗan ƙasar waje da ya zo. Ka gaya mini wani mahaukacin ɗan ƙasar waje ne zai ɗauko kamfanin shi ya kawo ƙasar da babu shari'a, babu hukumar shari'a a mace, ya tsaro babu, sa'annan kuma azzalumai sun yawa, ga rashin wutar lantarki, ga rashin hanyoyi, ga rashin sadarwa. Ka baro wurin da yake da duka waɗannan abubuwan ka zo Najeriya ka ce za ka yi invested. In an cuce ka, wani kotu za ka je? Wani police station za ka je ka karɓo hakinka? Wani police formation ne za ka je har su yi maka bincike, su yi recover kuɗin da aka cutar ka da aka yi, ko kayanka ko kuɗinka? Wani kotu ce za ta maka shari'a ta ka samu gaskiya? Ɗan ƙasar ɗan Najeriya ma bai samu gaskiya ba, balanta ne ɗan ƙasar waje.
Amma Ana jin ɗuriyar su wa'annan kotuna a lokacin zaɓuɓɓuka da.
Amma zaɓe ba 'yan Najeriya ke zaɓe ba? Ba ɗan Najeriya ke tsayawa zaɓe ba? Muna maganar dukiyar mutane ne yayi.
Eh, wai da kace maganar shari'a ta lalace.
Ko a kotutukan zaɓen ba zalunci aka yi ba?
To haka?
Kwarai kwa.
Menene?
Ai duk wanda kotu ta ba wa hukunci bai ci zaɓe ba.
A wannan zamanin da ake ciki?
Kwarai kwa, duk wanda kotu ta ba ma hukunci bai ci zaɓe ba. Wanda ya ci zaɓe shine wanda aka ayyana ya ci zaɓe a wannan a rumfar zaɓe. Amma duk wanda ya wannan bai ci zaɓe ba.
Na'am.
So shari'ar ma da sayarwa ta sayarwa ce yanzu a wannan. So ka gaya mini ta ya za a yi ɗan ƙasar waje ya zo ya sa kuɗaɗen shi? Muna nan fa an bar mu da 'yan China sun zo sun yi warehouse sun zuba. In ka cuce su, dama su ma cutar ƙasar ka suka yi, ba su da asara. Su Indiyoyi yanzu, restaurant, ɗakin cin abinci na Indiyoyi ne da Lebanese. So me ya rage mana ne kam? Ga noman an zo an naƙasa shi. Nawa ne takin zamani?
To amma Honorable, ba ka ganin cewar ita wannan gwamnati dududu shekara 2 ne, ba ka ganin abubuwan sun yi mata yawa a ce za ta iya ta yi wannan duk waɗannan abubuwan?
Shekara 2 ba dalili ba ne. Shi ya ce zai iya a zaɓe shi.
Ya ce kuma in ya kasa a cire shi.
To yanzu a wani matsayi ake?
A matsayin cire shi ake.
To zai ciru a wajen Zai ciru amma?
2027. Ba yana ɗaukan gwamnoni ba? Ya ɗauki 'yan Najeriya ne? Ai bai ɗauki 'yan Najeriya da suke da ƙuri'a ba ai. Gwamnoni yake ɗauka da 'yan majalisa. Kuma duk waɗanda suka canza sheka suka koma wurin nashi, akwai wanda ya ce maka jama'a, ni zan ko mazaɓata ta yadda zan koma jam'iyyar APC saboda tsaro ya samu, ko kuma saboda an samu ilimi, an samu lafiya, an samu hanyoyi masu kyau, an samu wutar lantarki, an samu wannan, ko ma me aka, ko ga ci gaban da aka kawo ma al'ummata, saboda haka ni zan bar wannan jam'iyya da ni da mutane na mu koma wannan? Babu. Sai dai kawai ka ga cewa na yi shawara da ni da iyalai na, haka suke rubuta. Ka gane ai?
Na watakila waɗannan 'yan
Me and my family suke cewa.
Eh, watakila waɗannan family din su ne iyalansa, su ne wannan 'yan mazaɓata, su ne iyalan
nan. Ta wai me and my family, ka gane ai? So wani irin karatu ne wannan? So idan ka duba sai ka ga wanda duk abin da ake gaya wa mutane, wato ana ruɗansu ne, ana yaudarar su. Kuma waɗannan labarai suna ci gaba da yaɗuwa a cikin kafofin watsa labarai na duniya. Ka gane ai? Suna ganin kamar Najeriya ta samu wani ci gaba ne, bayan shi ɗan Najeriya yana nan yana shan azabar shi.
Na'am, amma honorable, kafin mu fita daga ɓangaren shi tattalin arzikin nan, mu duba yanda zuwa yanzu an jima ba a ji yau a ce maka dala ta tashi, a'a ta yi tashin goron zabi yau a ji ba ka ganin cewa watakila hankoro wanda suke wajen daidaita al'amura a shafi naira a ƙasar nan sheka.
Wannan ya nuna maka cewa kasuwa ta mutu ne.
Na'am, haka abin yake.
Babu demand ai. So sai da demand ne, ka gane ai? Supply yake tashi. Sai ana nema ne kaya yake tashi. To babu, ba a nema ba, a ma nema din ba.
To.
Eh, saboda kasuwancin ya mutu. Ka gaya mini soya suke tafiya yanzu. Yanzu nan na gama ce maka 'yan China da 'yan India suna nan suna warehouse su ɗauki ma'adinanmu a ƙasar mu su kai ƙasar su, su sarrafa shi, su dawo mana da shi, su ajiye mana shi a warehouse, ka je ka siya, su ɗauki kuɗin mu kuma su mai da shi ƙasar su. Mu an talauta mu.
Na'am. To baya ga wannan abin shafi ɓangaren tattalin arziki, shin kana ganin cewa akwai wani hoɓɓasawa da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yayi wanda har shi babban bankin Najeriya fito yake bugun ƙirji da wannan magana?
Babu.
Kwata-kwata?
Babu. Ita kanta Ita kanta babban bankin ta fito ta faɗi abin da ita ta yi, hoɓɓesan da ta yi na ceto naira ko kuma na bunƙasa tattalin arziki ko na bunƙasa noma ko na bunƙasa kasuwanci.
A ɓangaren tattalin arziki?
Babu.
To, na'am. Amma abin Zai zo.
Ka gane ai? Hakki ne a gare ta ta bunƙasa noma. Ta ba da intervention na noma. Ka gane ai? Ko subsidy na noma. Ka gane ai? Kayan abinci da dai sauransu, wani irin kaya ne za su shigo Najeriya, wani irin kaya ne ba za su shigo ba, da kuma 'yan kasuwa masu masana'antu, da me aka agaza musu, da wutar lantarki ko da me, ko da kuɗaɗe wanda za su samar da wutar lantarki su sarrafa kayan da suke kerawa. Babu ɗaya da Central Bank ta yi. So balantane shugaban da yake tafiya yawo kullum, yana kan jirgi, yana tafiya yana kona
Ba ka ganin wannan tafiye-tafiye watakila suna da nasaba da nemo masu zuba hannun jari ne zuwa ƙasa?
To ya kawo masu zuba hannun jarin duk yawon da ya yi?
Watakila lokaci ne bai ba.
May 29 ba zai cika shekara 2. Wa ya kawo? Wani kamfani ya kawo? Wani kamfani ne da ya kawo ya je ya kaddamar, ya ce a wuri kaza muka je muka haɗu da shi, muka kawo wannan kamfani muka kaddamar da ita? A mun ga yadda sauran shugabannin suka yi.
Na'am, to baya ga wannan, bari mu leƙa abin shafi sha'anin tsaro, duk da tunda abin shafi tattalin arziki ya shafi harkar batun maganar tsaro, domin da ingantuwar tsaro ne ake samun haɓakar tattalin arziki. Shin abubuwa suna ta faruwa, ga 'yan Boko Haram suna ta dawowa da ƙarfin su. Idan muka leƙa jihohi daban-daban, a wasu jihohin da suke fama da matsalolin harkokin tsaro, idan ana wasu bukukuwa a jihohin, kai ka ce kamar babu ma matsalar tsaro a cikin a ƙasar nan. Shin watakila akwai biri ya kama da mutum cewa da aka yi ba korafi a Najeriya, a Katsina, haka yana nufin cewar ba korafi a ɓangaren harkar tsaro?
Ka sa abin da Bature yake cewa hypocrisy?
Na'am, na sai hypocrisy.
To wannan shine.
To.
Dalilin da yasa na kira shi, ya zaka ce babu korafi? Duk abin da ake yi a Katsina ka ce wai baku da korafi? Shugaban ƙasa guda ya zo da tawaga irin wannan, duk da ba tawaga ce ba wannan na aiki ya zo ba, amma a rasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko sarki ko wani wakili ko wani babba ya tashi ya ce, "Shugaban ƙasa, mun ji daɗi da ka zo ɗaurin auren nan. Dama muna neman ka, muna neman hanyar da za mu baka saƙo cewa fa ga halin da muke ciki, babu tsaro, kullum ana kama mana mutane, ana kashe mana mutane, ko kuma makarantunmu sun cika da 'yan gudun hijira, asibitocinmu sun mutu saboda waɗanda ake harbewa, babu kayan aiki, babu magani, a samar mana wannan." Babu wanda ya tashi ya faɗa, ba gwamna ba, ba sarki ba, ba wani ɗan majalisa ba, ko shugaban 'yan adawa na jihar bai iya ya tashi ya faɗa ba. To kasan akwai matsala a nan, shi yasa da ce maka hypocrisy ne wannan abu. Ka gane ai? Idan ka dawo irin bukukuwan da ake a jihohin da ba su da tsaro, me yasa waɗannan 'yan ta'addan ba sa ziyartar wannan wuraren da ake bukukuwan, tun da manya-manyan masu kuɗi ne ba sa zuwa su ɗauka, sai su je su nemi su tare hanya ko kuma su je makarantu suna ɗaukan 'ya'yan mutane suna neman kuɗin fansa?
Na'am.
So duka wannan ayat tambaya ne. Ka gane ai?
Eh.
So shi yasa Abdul Fatah, wani abu an ce ba a faɗan shi, amma abun ya zo ya yi yawa ne, dole dole mu fito mu faɗa. Ka gane ai? Ba wai a matsayinmu na 'yan adawa ba, a matsayinmu na 'yan Najeriya ma ya kamata mu fito mu faɗa, kuma kowa ya kamata ya tashi ya faɗa. Yadda aka tashi aka gaya ma shugaban ƙasa Goodluck, bai kamata a gaza gaya ma Tinubu ba. In an gaza gaya ma Buhari, Tinubu bai kamata a gaza gaya mishi ba. Babban kuskuren da 'yan arewa suka yi, sun kasa gaya ma Buhari gaskiya. An ƙi a bari ma a faɗi gaskiyar. Wurin da gaskiyar take ma an toshe. Ba abin da Buhari yake gani. Ba abin da Buhari yake gani, ba abin da yake ji.
To shi wannan taɓarɓare.
Kullum a cikin yaba shi ake, kullum a cikin yaba shi ake. Ka gane ai? So babu wanda ya ga aibin da Buhari, amma duk da haka mu kullum muna fitowa muna faɗa cewa mulkin Buhari ba daidai yake tafiya ba, ga abin da yake faruwa, gashi gashi, har ya kai ga 'yan ta'adda suka rubuta mishi takarda cewa za su zo har fada shugaban ƙasa su naɗe shi. A nan nan Buhari sun kai hari.
Kwarai da gaske.
Kafin nan suka tashi a tsaye. So yau idan za mu gaya ma Tinubu gaskiya ma, a matsayinmu na 'yan arewa, da wani murya za mu faɗa? Sai dai mu sa 'yan kudu su gaya mishi. Ƙwarai kwa, tun da mu yau mun gaya ma Buhari ba. Ka gane ai? Amma hakkinmu ne mu gaya ma Tinubu, ko don mu 'yan arewa ne, ba don mu 'yan arewa ba ne, saboda babu jihar da take da cikakken lafiyar tsaro. Babu wannan jihar, duka jihohi 36 har da Abuja, babu wurin da babu sansanin sojoji, babu wurin da babu checkpoint na sojoji, babu wurin da sojoji ba sa yaƙi da 'yan ta'adda. Jiha 36. So ya kamata a taru a gaya masa, a gaya mishi gaskiya.
Amma honorable, ba ka ganin cewar gamsuwa da 'yan Najeriya suka yi da salon wannan mulki ne yasa ake fitowa gungu-gungu ta ko ina, Kudu da yamma, ana cewa ana goyon bayan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dawo karo na biyu. An yi haka a arewa maso yammacin ƙasa na lokacin da aka yi taro wanda bai haifar da cece kuce saboda ganin cewar ba ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Ƙungiyar Ohanaeze su ma sun fito sun mara masa baya. Wayancan yankin kama da ya fito sukan dama kayan su nan ba a magana. Shin ba a ganin cewar akwai gamsuwa da mulkin nasa?
Eh, akwai gamsuwa ga wadda suke amfana. Yanzu in ka ce ƙungiyar Ohanaeze ko ƙungiyar Arewa Consultative Forum ko ƙungiyar, ya suke ce mata, Afenifere, su nawa ne? Dududu 'yan ƙungiyar dududu ba su kai mutum 30 ba. Wai ba a cikin Arewa Consultative Forum aka ɗauki wani aka bashi mai ba ma shugaban ƙasa shawara a ofishin mataimakin shugaban ƙasa ba?
Amma yayi murabus ai saboda ya ga abubuwa sa tafiya daidai.
Iya, to shine gaskiyar magana ai. Ka gane ai? Ai ramin ƙarya ƙurarre ne. Ranar da irin su Ohanaeze za su yi reverse, ranar zai baka, mu ba zai ba mu mamaki ba. Duk waɗannan ƙungiyoyin da suke endorsing ɗin shi 2027, kafin 2027 ɗin ta zo, yawancin su za su yi reverse. Saboda bai yiwuwa a ce mutane suna shan wahala kuma ku zo kuna ce ma shugaban ƙasa ko shugaba abin da ya yi ya yi daidai, saboda haka ya ci gaba da jan ragamar mulkin. Ya ci gaba da jan ragamar mulkin akan me? Akan ci gaba ko akan rashin ci gaba? Ka gane ai? So irin waɗannan ne za a duba. In ka ce in su Ohanaeze da Afenifere da wannan da suke kudu sun ce ci gaba, sai mu ce watakil saboda zoning ne. Ka gane ai? Amma dan arewa ai bai da dalilin da zai ce wai wannan gwamnatin APC ta ci gaba.
To amma honorable, ba ka ganin cewa wannan babban titi ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, ba ka ganin cewa wannan gwamnati ta tashi tsayin tsaya tsayin da ke domin ganin cewa an kammala wannan aiki, kuma abu ne wanda zai
Ka je nan nan zuba kawai, nan nan zuba, gashi nan bai kai ko ina ba. Kar ka je ma wai Kada ma ka je wani Kaduna ko wani wannan.
shi aikin komai. Amma an ba su wa'adin kammalawa ai.
Mana nan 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 zuba, tun shekarar da ta wuce har yau ga tana ana fama, mutane kwana suke akan wannan hanyar idan ta toshe, kuma kullun dare sai ta toshe, kwana suke. Waɗanda suke zama a Suleja, Madalla da ina ne ina ne, idan za su zo aiki tun da asuba, tun da asuba, wasu a cikin gari suke sallah wannan ƙarfe 2 ana tashi aiki za su tafi saboda kar go-slow ya kama su. So menene ake faɗa? Wace hanya kuma za ka faɗa, Abdul Fatah? Babu. Ka gane ai? So lokacin da Umaru Musa 'Yar'adua ya yi wannan hanyar, wani ya wahala? Babu wanda ya wahala. Kamfanonuwa kusan guda uku aka bama. Ka gane ai? Aka ba Julius Berger, aka ba Ɗantata Sawo, aka ba, ya suke ce musu, wannan kamfanin China nan. Kan ka san me, kowa ya bubbuɗa, ya bubbuɗa, an samar da hanyar da za a wuce, kuma aiki yana tafiya. Da aka zo aka haɗa aikin, kowa sai baka san ma, sai dai ka ce, "A yaushe aka yi hanyar nan? A yaushe aka gyara hanyar nan? Yaushe aka yi gadan nan?" Haka ake yi. Ka gane ai? Yanzu ɗan gadojin nan da Wike da area wanda da suke ce mishi Apo Abatuwa da Zone 7, da ya linking da Wuye, da wannan kuma ta Asokoro, da ya linking Asokoro da AYA, wannan ya sunan junction ɗin nan, Power House. Ya damu wani? Saboda diversion kawai aka sa, kana da hanyar wucewa, ai bai toshe maka hanya ba, mutane ba su wahala ba. Ka gane ai? Kuma a cikin gari ne, ka fahimta ai? Amma an yi aikin babu cikin ƙaramin lokaci. So Abdul Fatah.
Yanzu a cikin misali, a cikin wannan wata da ita wannan wurin take ƙoƙarin cika shekara 2 akan karagar mulki, kana nufin ka ce, honorable, tun daga shekaran farko zuwa yanzu, tun daga ranar 29 ga watan Mayun da shekarar 2023 zuwa yanzu, ita wannan gwamnati ba ta yi wani aiki wani wanda kai zaka iya yaba mata ba?
Abdul Fatah.
Na'am.
An yi June 12 ko?
An yi June 12.
Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
Shine democracy dai ko?
Shine demokradiyya.
Ka gaya mini abin da Tinubu ya faɗa ya ci nasara a kashi ba kwana 100 ba fa, a shekara ɗaya. Menene nasarar da ya samu?
To.
Babu. Shi da kanshi bai faɗa ba, bai ce na samu nasara a ɓangare kaza ba. Har Shehu Sani ya fito yana, Sanata Shehu Sani ya zo yana fito yana mishi shagube. Ko ka manta ne?
Ban manta ba.
To za mu zo na biyu mu sake ji abin da zai sake faɗa kuma.
To ai ku ne alƙalai, Honorable, 'yan ƙasa su ne alƙalai.
Ai rana tana zuwa, ba wai ba sai an sha wahala ba. A bakin shi ma alƙali ne.
Na'a. Sai yanzu kana ganin lokacin faɗa ba, amma dai
Idan ɗan sanda ya kama ka da zargin ka da laifi, idan ka ce ka aikata, ba ce ake confessional statement ba? In ya kai ka kotu, ba ce ake confessional statement ba ya kai?
Na.
To shi ma in ya faɗa da kashi, kaga za mu fi yadda a hukumance shi ne ya faɗa ga nasarorin da ya samu. Amma duk ɗan Najeriya da ya ce akwai nasarar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi ko da jam'iyyar shi ta APC, ga ci gaban da suka kawo a Najeriya, in banda canza sheƙa wadda ita ma PDP ta yi a baya. PDP sai da ta zo ta riƙe jihohi 31, ka gane, a cikin 36, amma bai hana ta faɗuwa zaɓe ba. So idan wannan ne ci gaba, da Allah da Annabi a fito a gaya ma ɗan Najeriya jam'iyyar APC ita ce ci gaba, saboda ana komawa cikinta.
To kai dai baka yadda an samu wani aiki, an samu ci gaba?
Ah, haba, ina zan yadda? Na farko ban ga wutar lantarki ba. Na biyu, kuɗin duhu nake biya. Na uku, kuɗin makaranta.
Amma
Makarantun ba su gyaru ba, ba malamai, ba ilimi.
Amma an ba da lamuni ga ɗaliban jami'o'i.
Asibitoci, ina zuwa mana. Asibitoci, ka karɓa ko wani naka ya karɓa, kana ji ko?
Na.
Asibitoci ba likitoci, ba magani, wari ma suke, ba za ma ka iya zama a ciki ba, ka gane ai? Noma, 'yan bindiga sun hana, takin zamani ya yi tsada, kayan maganin kwari da wane ne wane ne ya ta'azzara, man fetur ya yi tsada, ba za ka iya ka sama tarakta ɗinka, tantan ɗinka diesel ta noma maka gona a lokacin da kake so ba. So ka gaya mini, takin zamani in ka saya ma, duk da tsadan shi, kusan naira 70,000 yake yanzu ko? In ma bai keta ba. To shi din ma in ka saya ba zai zo maka akan lokaci ba, zai zo maka a lokacin da ake ambaliyar ruwa. A ina za ka sa takin zamani? Mu fa Najeriya Allah ne kawai ke riƙe da mu.
Honorable, dai ka ce wannan gwamnati ita dai bata yi wani abin da aka yi ba.
Ni kan ban gani ba. Inda akwai, da Allah wani ya taya ni ya faɗa. Ko kai ma ka taya ni ka faɗa.
Eh, a'a, tunda ka ce yanzu za mu jira shugaban ƙasa a cikin jawabinsa.
Ka gane ai.
Eh, tunda ka ce baka gani ba.
Transportation system, kuɗin mota, kuɗin kaya, kuɗin dako, gashi yana nema ya gagari 'yan kasuwa. Spare part yana nema ya gagari 'yan masu motoci. Hanyoyi ba su da kyau, kullum tirela faɗuwa take tana kamawa da wuta. Ka ji tirela tana tafiya kikir kikir kikir, ka sa sabon taya daga nan zuwa Lagos ko daga nan zuwa Onitsha ko daga nan zuwa Kano, muguwar hanya ta fasa shi. Menene za mu faɗa da za a ce wai an samu ci gaba? Ni ban gan shi ba. Ka gane ai? Yau kuɗin magani kaɗai, yau ka je ka yi treating malaria, ka ji kuɗin da za a caje ka. Malaria kawai da ya kamata ma a ce ma kyauta ne. Gaba ɗaya lokacin su Obasanjo, Yar'Adua da su ya suke ce mishi?
Jonathan.
Jonathan, nawa ne kuɗin treating malaria? Dududu bai kai naira 1,000 ba. Har da irin mulkin kama karya na Buhari ma da ya wuce naira 1,500. Yanzu ka je ka ji. Ka je ka ji nawa ne sachet ɗin Panadol da paracetamol. Ya kai kuɗin ya baka ka je asibiti ya sama maka lafiya.
Amma duk waɗannan matsaloli, honorable, idan ka lissafa su, za su ga cewar su ma fa wasu abubuwan sun ɗan gaje su ne ba su
Me suka gada? Ba abin da to ina zuwa yanzu, Abdul Fatah. Ka gaya mini wanda ya gaji uban shi ya zama arzikin uban shi ya zama ya mai da shi mai arziki. Kowa kwakwalwan shi da ilimin shi da basirar shi da nasibin da Allah ya mishi, shi yake mai da shi mai arziki, ba abin da ya gada ba. So idan za a ce wai za a rinka fakewa da lalacin Buhari, ka gane ai, Ka ce wai saboda Buhari ya yi mulki a lalace, Tinubu ya gada, saboda Jonathan ya yi mulki a lalace, Buhari ya gada. Duk waɗanda suka gada sun fi su. Yau a Najeriya nan akwai waɗanda suke cewa duk lalacewar Buhari ya fi Tinubu. To wai ka duba iyakar ƙarshen lalacewa kenan shine Muhammadu Buhari. Amma a ce wai yau ana cewa wai kwadashi da Tinubu, ka san akwai tashin hankali. Ka gane ai? So wani irin shugabanni ne muke da su, ko kuma wani irin mabiya ne muke da su a Najeriya? Wani irin tunani suke da shi har da za su ce wai kwada Muhammadu Buhari da Tinubu, ko kuma kwada Buhari da Jonathan? Su akwai basis na comparison? Gaba ɗayansu a lalace suka zo, suka ƙara durmuyar da Najeriya a cikin halin da take ciki. Ka gaya mini, akwai wanda ya ciyo bashi gadan-gadan, bashin da ya yi ma Najeriya nauyi irin Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu? So Obasanjo fa bashin ma yafe shi suka yi, su Yar'Adua ma bashin ma kin ciyowa suka yi. Ka gane ai? Jonathan ne ma ya ciyo 2 billion ta yaƙi da ta'addanci, kuma shi ma makamai ma ya saya. Ka fahimta ai? So ka duba wani irin lalacewa muka yi yau, wai a ce muna ji muna gani yau wai abin da muke nomawa mu ci wai yafi ƙarfin mu. Akwai wanda ya ce akwai wanda na ji yana faɗa a wani gidan rediyo, yake cewa wai duk lalacewar Muhammadu Buhari, wai yana son shi saboda abu guda ɗaya, saboda ya sa yana cin local rice, yana cin shinkafar gida. To da shinkafar gidan da ta wajen duk kuɗin su ba ɗaya ba ne?
Lalle dai kan.
Eh? Daɗin su ne kawai da garɗin su bai bambanta ba.
Ya bambanta
ƙwarai. Ka gane, amma duk kuɗin su ɗaya, in ka je kasuwa bambanci ba bai wuce naira 5,000, 10,000. So wani ci gaba ne?
Na to ina ga Honorable, a daidai lokaci za mu je mu nan numfasa, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da tattauna take kasancewa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. A daidai lokaci za mu je mu dan huta, mu je mu hutar da lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai daura. An duka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu.
Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun da kasance tattauna take kasance tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barka da shigowa, barka da dawowa cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah, ba ga batun a tattalin arziki da wani ɓangare na tsaro, bari mu kalli siyasar Najeriya da kuma dambaruwar da ake ta yi, musamman ma canza shekara da ake ta kusan ana ganin jam'iyyar ku ta PDP kusan ta karaya, domin kuwa ana ta 'ya'yan jam'iyyar suna ta komawa jam'iyya mai mulki. Shin ina gizo ke saka?
Gaskiya ne 'ya'yan jam'iyyar PDP suna komawa APC, suna canza sheka. Wannan gaskiya ne. Kuma zancen maganar jam'iyyar mu ta PDP ta kasa, wannan ma gaskiya ne.
Na'am.
Dalili ko shine sai ka san ka gaza za ka gyara.
To yanzu akwai alamun gyaran?
Kwarai kwa.
To.
An ɗauko hanyar gyaran.
Amma kuma ana zargin cewar Wike ya zama muku ƙarfin kafa, ana ganin cewar shine wadda zai iya, ko da za a yi gyara, inda Wike yana ciki zai iya ƙara hasala wasu kuma su ƙara komawa ta jam'iyya.
Ai Wike ya riga ya kai ƙarshe ai.
To ya kai ƙarshen makura?
Ya kai ƙarshen makura, me kuma zai sake iya yi?
Amma an gan shi a wajen taron na masu ruwa tsaki da aka yi na tsofaffin gwamnoni.
Ya bai fita bai.
Amma yanzu kuma wa zai iya fitarwa? Shine maganar gaskiya. Baka ji abin da jam'iyyar PDP din ta faɗa ba? Ta ce za ta yi coalition, za ta shiga haɗaka da sauran jam'iyyu. Ko baka ji ba ne?
Na ji.
Na tabbatar da 'yan Najeriya sun ji. Ai da cewa aka ce ba za a yi coalition din ba.
Kwarai da gaske.
To yanzu da aka gane cewa akwai baraka, gaskiya ne, kaga ai an nemi coalition din.
To haka
Kuma ba wai 'yan jam'iyyar PDP ne kaɗai suke fita a cikin jam'iyyar PDP, 'yan Labour Party ma suna fita, 'yan APGA ma suna fita. Ka gane ai, 'yan SDP ma suna fita.
To amma me yasa ba sa kuma wasu jam'iyyu sai jam'iyya mai mulki?
Ya to ai da gaya maka, kujerun ne an kaɗa musu roman baka na cewa za a ba su automatic ticket.
Na'am, kai tsaye ba sai tare da an yi zaɓen fidda gwani
ba sai an yi zaɓen fidda gwani ba. Ko ka manta ne a lokacin da ya gabatar da kasafin kuɗin Najeriya? Ya yi kira Senate ɗin? Ai ya kira Senate ɗin.
Na'am.
Ya kira Senate ɗin da sunanta, aka yi ihu aka ce no, ya ce ai shi ya yi tsammanin amma har an ma shiga
zango na biyu.
Zango na biyu, saboda haka dukkan ku za ku dawo kan kujerunku. Ba alkawarin da ya musu ba kenan ya gabatar da kasafin kuɗi? To abin da suke gudu su je su yi kenan.
Na'am. To amma ba ka ganin
Su zamu gindin zama kafin a yi convention. Amma ran da APC za ta yi convention, insha Allahu za ka ga irin fashewar da za ta yi. Yanzu ma don saboda akwai suna riƙe da gwamnatin tarayya ne, ka gane ai, suna da shugaban kasa. Inda ba su da shugaban kasa, na rantse da Allah ko gwamna ɗaya ba za ka samu a cikin APC ba.
Amma honorable, ba ka gani cewa akwai babban ƙalubale a ce gwamna su kutum a jiha a ce ya fita daga jam'iyya mai jam'iyya adawa ya koma jam'iyya mai mulki, sannan kuma akwai kishin kishin da ake ganin cewa sauran gwamnoni ma na jam'iyyun adawa su ma ana barbaran su ta ƙarƙashin ƙasa?
Abdul Fatah.
Na'am.
Gwamnan da ya koma jam'iyyar APC din, ka je ka bincika me yake faruwa a jihar shi.
Kamar na me?
Festus Keyamo da Omo Agege sun ce su suke da structure na jam'iyya, saboda haka waɗannan baƙin haure su yi zamansu a baƙin haure, amma jam'iyya tana hannunsu. Duk da mun je mataimakin shugaban ƙasa yana cewa gwamna shine shugaba, ta za a yi shugabancin tun da jama'a ba na structure na jam'iyya ba nashi ba? Kuma shi ya riga ya rushe nashi structure din na PDP din, ya rushe ta da kwansu da kwarkwatarsu suka tare, inda ya basu a can. Ka gane ai, shi ya koma jam'iyyar APC din. A hankali a hankali sai ya rinka da kowa ɗaɗe, ko kuma idan ya yi negotiating da su cewa ku za ku ba da chairman, ni zan ba da sakatare, ku za ku ba da organizing secretary, ni in ba da treasurer, wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza. Kaga an raba yadda za a kafa structure na jam'iyyar. Amma tsabar rudewa suka tattara ya nasu ya nasu. Yanzu sun je kullum fada ake, kullum rigima ake a Delta State. So me amfanin komawar? Babu. Ka gane ai, ƙarshen ta PDP din zai sake dawowa.
Amma kuma ana ƙoƙarin barbaran wasu gwamnoni ta ƙarƙashin ƙasa.
To wani mahaukacin gwamna ne kuma abin da ya gani ana yi a Delta zai sake kai kanshi kuma? Me yasa shi James Ibori bai koma APC din ba, ya yi zaman shi a PDP din?
To amma ba ka ganin cewa za a yi musu wani alƙawura kamar yadda aka yi, misali yadda ka ce aka yi a majalisar tarayya?
To a musu abu ɗaya ne da za ka faɗa dai in ya ɗan biri ya yi kama da mutum. Ka ce Okowa an mishi barazana daga EFCC, ya koma jam'iyyar APC saboda kar a mishi barazana kamar wancan na Kano nan. Ka gane ai? So irin wannan abun shine kawai.
Na'am, to ba ga wannan
So babu wani, ni har yanzu babu wanda ya gaya mini ga ci gaba da nasarar da aka samu dalilin da ya sa zan koma jam'iyyar APC kenan, ko kuma jam'iyyata ta gaza, ta kasa kawo ci gaba, na koma jam'iyyar APC.
Ka gane ai? Wannan sai ka ce eh to, wannan tunda mutanen shi ne kuma ba a samu ramin demokaradiyya ba, in an koma wata jam'iyyar ma babu komai. To babu ma roman demokaradiyya.
Honorable, idan ka faɗi haka, mu dawo birnin tarayya Abuja da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓukan wato a ƙananan hukumomi na nan birnin tarayya Abuja. Yaya shirin ku yake na ku 'yan adawa? Shin kuna ganin cewar kujerar taku za ku iya wato wannan ɗinta, duk da ma dai an samu shi wato shugaban ƙaramar hukumar ta birnin tarayya Abuja, ana ganin cewar gashi nan ya koma jam'iyya mai mulki ta APC? Ya abin yake?
Wannan da shi da masu yin zaɓe ne, da shi da masu kaɗa ƙuri'a ne.
Na'am. A nan za a bambance?
Ƙwarai kwa. A nan za a bambance.
To.
In baka yi wa mutane aiki ba don ka koma jam'iyyar APC sai ka ce ka ci zaɓe?
To.
Ka gane ai?
Amma menene sirrin nasarar, menene sirrin da ya sa mutane suke koma ita jam'iyya?
Shine na gaya maka, kawai power of incumbency ne.
To amma menene?
Kawai akwai gwamnati a tsakiya. Amma babu wani abu. Shi kanshi Mai Kalangun ya ce ga ayyukan da ya ga nasarar da ya samu, ga goyon bayar da jam'iyyar APC ta bashi ya samu waɗannan nasarorin a birnin tarayya Abuja.
Amma an jiyo 'yan majalisu da yawa da suka koma jam'iyya sun ce sun koma ne don ra'ayin kansu. Ka duba abin da Kawu Sumaila ya faɗa, ya ce ya koma ne domin al'ummar mazaɓarsa.
A'a, cewa ya ce don ra'ayin kanshi.
To, don ra'ayin kansa.
Cewa ya ce my own opinion.
Na'am. To muƙaddara don ra'ayin kansa ya faɗa.
Ka gane ai? Amma ya ce shi yana tare da mutanen shi, amma mutanen shi suna tare da shi?
To.
Shi ne tambayar da ya kasa ansawa. Na kalle shi live a Channels. Ka gane ai? So mutane ne suna komawa saboda ra'ayin kansu, ba wai saboda wannan ɗinsu ba. Yanzu irin Kawu Sumaila Mani idan ya koma APC har wani abun mamaki ne?
Al'ummarsu ba.
Ai dama daga can ya fito ai. Ko ka manta ne?
Dama ruwa biyu ne.
To dama irin mutane ne da ba su da alƙibla.
Shi Kawu Sumailan.
Kwarai kuwa, su ake kira jumpology. Ka san a Ingila abin da ake kira, mutane ba su sani ba, abin da ake kira cross carpeting. Ka gane ai? Ka san su tebur ne ake wannan da carpet. Ka gane ai?
Na'am.
Green chamber. So idan kujerarka tana nan majority, in ka zauna, in ka koma can, to ka yi crossing kenan. Ka gane ai? So wurin da kai crossing ɗin nan, su ma idan suka kawo bad policy da baka amince da shi ba, you can cross back. Ka gane ai? To amma defection, shi wannan defection ne. Ka gane ai? Ka bari, ka ce ka bari har abada. Ka fahimta ai?
Na'am.
Bambancin su kenan. Yanzu misali a South Africa, babu wanda yake tsayawa takara a matsayin mutum. Jam'iyya ita take tsayawa takara, a zaɓi jam'iyya, jam'iyya ta ciyo zaɓe, jam'iyya ita ta san waye shugabanta. Ka gane ai?
Kuma ko da shugaban jam'iyya yana iya za a iya tsaye da shi?
Shugaban jam'iyyar ne ma ake ɗaukowa ake ɗorawa. Saboda shi ya kai jam'iyyar ga nasara.
Ga nasara.
Ka fahimta ai?
Kwarai da gaske.
To mu kuma presidential system of government muke. Ban san wani irin presidential system of government muke yi a internal democracy ɗinmu ba. Ka gane ai?
Na'am.
A fahimta shine presidential system of government, mu ballot paper ake sa mana da logon jam'iyyu, mu zaɓi jam'iyyu, amma kuma mutane ne akan kujerun jam'iyyu.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta, kamar yadda yake a America. To su a America mutum ne yake tsayawa takara. Ka gane ai?
Na'am.
A matsayin tutar jam'iyyar shi. Mu kuma a nan jam'iyya ce take tsayawa takara da mutum a kanta.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta ai?
Na fahimta.
Yanzu akwai hukuncin da kotu ta taɓa bayarwa. Ta ce ai ba kai aka zaɓa ba, jam'iyya aka zaɓa. To idan ka bar jam'iyyar, ka bar ma jam'iyyar kujerar ta mana. Duk waɗannan da suka yi defecting suka koma APC, gaba ɗayansu ya kamata a ce sun bar kujerunsu.
Na jam'iyya ne, haka doka yake.
To me yasa
An yi hukunci ɗaya, biyu, uku, har guda ya fi biyar a Najeriya. An yi na gwamna Amaechi da Omeya, ka gane ai? An yi na su Mimiko, an yi na wani sanata a Ondo State, an yi na wani wane ne a Ekiti, an yi da yawa. An yi hukunci irin wannan har ya kai matsayin da Supreme Court ta ce kada duk wanda ya sake barin jam'iyyar shi ya bar kujerar shi. Amma saboda mulkin kama karya ya sa an rufe idanu kawai, ana abin da aka gada ba.
A Honorable, baga wannan, menene ra'ayinka dangane da batun wato a zarge-zargen da ake wa ita jam'iyya mai mulki na cewar tana so ta maida wato a dawo tsarin jam'iyya ɗaya, wato one party system kenan a Najeriya? Haka kuma an jiyo shi wato shugaban jam'iyyar ta ƙasa ta mai mulki, wato Abdullahi Umar Ganduje, na cewar ya ce yawan jam'iyyu a Najeriya ba wani abu ne wanda mai daɗi ba, wanda hakan kawai masu masana irin ku suka nuna cewar kawai yana nufin batun maganar wato jam'iyya ɗaya ne ake so a mai da ƙasar. Shi menene ra'ayinka akai?
To, a ra'ayina da san a wannan demokuraɗiyyar da muke ciki dai a Najeriya, babu wanda zai mallake ta ce zai yi one party system. Kamar yadda na gaya maka cewa jam'iyyar PDP akwai lokacin da aka dinga canza sheka, sai da ta kasance tana da kusan gwamna 31 ne ina gani, ko ka gane yayi? Ta bar ANPP da guda huɗu, APGA ɗaya. Ka gane yayi? Sai wace jam'iyya ce kuma? Ko Labour Party ne take da Mimiko, Olusegun Mimiko.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin. Sai aka zo aka samu Almakura
na CPC.
Na CPC, su ne cikon guda biyar ɗin. Sai da ta samu 'yan majalisa kusan 200 da wani abu, ta samu sanatoci kusan 80 da wani abu.
Kwarai da gaske.
Ya hana ta faɗuwa zaɓe? Ya hana waɗansu jam'iyyun sun Sun taso sun tasiri ba?
yi tasiri? Bai bar su ba.
Ka gane ai? So ita ma jam'iyyar APC ta yi rawanta, yanzu ne kalangun yake da daɗi. Ka gane ai? Yanzu ne masu ziga-zigin suke zigawa. Amma idan 2026 ya kai zuwa zaɓen 2027, za a raba aya da tsakuwa.
Na'am, amma me yasa ku 'yan adawa kuke tsoron cewar a mai da tsarin jam'iyya ɗaya?
Ai ba to, ai idan ka mai da tsarin jam'iyya ɗaya, ai ka kashe adawa. Yanzu za ka je ƙasar Rasha ka ce za ka yi adawa? Za ka je ƙasar China ka ce za ka yi adawa?
Babu a wajen adawa.
Ka gane ai? Za ka je Turkey ka ce za ka yi adawa? Za ka je ina ne kuma ka ce za ka yi adawa? Babu ai. Shi dan adawa ai gyara demokradiyya yake, gyara mulki yake, kuma kwatan ma al'umma yanci yake. In ba dan ni dan adawa ba ne, ai ba zan zauna nan in rinka faɗan abin da aka yi ba daidai ba da abin da aka yi daidai.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai?
Tunda jam'iyyar ku ce take mulki, dole kai ka kare ta.
Ka fahimta ai? So shine ma'anar adawa. Ko ba komai zaka faɗa, wani zai ce kai, ya faɗi gaskiya. Ko shugaban ƙasa idan ya kalla zai ce kai, a wuri kazan nan ban yi daidai ba. Sai dai kuma a hana shi ɗin, a hana shi ziga shi, a ziga shi, a hana shi yi. Ai shine ma'anar adawa, ai shine amfanin adawa. Yanzu misali aka kai ma shugaban ƙasa jarida, aka ce ga ka duba fa abin da suke faɗa, gashi gashi gashi, ya kamata a gyara fa, in ba haka ba mutanen mu za su samu matsala, ko kuma mazaɓata za ta samu matsala, ko jihata za ta samu matsala. Ya kamata a gyara. Sai ya sauri ya ɗauki matakai.
Kaga ya amfani.
Kaga ya amfani. To a yanzu babu. Idan ka ɗauka irin su Abubakar Rimi, irin su Sule Lamido, su wane ne, wadda su adawar tasu ma ba wai jam'iyyun adawa suke yi ma adawa ba, a'a, jam'iyyarsu suke yi ma adawa. Idan ba ta yi daidai ba, za su ce ga abin da aka yi ba daidai ba, saboda haka a gyara.
Ba da haka aka samu su Malam Adamu Ciroma finance minister, su Abubakar Rimi as MD na security minting and printing da waye, duk suka yi murabus daga wannan din Olusegun Obasanjo ba? Suka ce ba za su yi ba. Ka gane ai a gyara ne ya jawo haka din. So duka idan ka duba, wato rashin adawa a gyara ɗin shine matsala. Yau 'yan bani na iya su ne suka zagaye shugaban ƙasa. Ba zan ce Abdullahi Umar Ganduje ba, shi ina gani bai ma isa ya gaya mai Tinubu gaskiya ba ko ya ba shi shawara.
A matsayinsa na shugaban jam'iyya?
A sai dai ya ce yes sir. Bari in gaya maka, babu wani professor, doctor, alkali ko chief executive ko wane ne da ya isa ya tinkari commander in chief ya ce wai na zo in baka shawara ko na zo in gaya maka gaskiya. A Najeriya nan babu shi, dukkansu 'yan yes sir ne. Yes sir, duk abin da ya faɗa yes sir ne. Ka gane ai?
Eh, amma honorable, idan ka faɗi haka,
ko ba daidai ba ne za su ce yes sir. Saboda me? Saboda abin da suke samu a kujerunsu suna ci, kar a cire su saboda sun faɗi gaskiya. Nawa ne suka faɗi gaskiya aka cire su akan kujerunsu, sun mutu?
Amma honorable, idan ka faɗi haka, to zama shugaban ƙasa yana gudanar da abubuwa shi kaɗansa kenan.
Ƙwarai kwa.
Ba mai sa shi, ba mai hana shi.
A to ai abin da yake faruwa shi yasa yau muke ciki.
Amma hakan demokuraɗiyya ne?
Baka ji abin da Akpabio ya faɗa ba? Ya ce ba mu zo majalisa don mu yi adawa da shugaban ƙasa ba. Ko ba haka ya faɗa ba?
Ya faɗi haka.
To idan shugaban ƙasa ya kawo abin da ba daidai ba, kana Kaga ba adawa.
nan ma ba adawa.
Idan babu adawa, kaga an cuci 'yan Najeriya. So wannan shine illar rashin adawa.
So amma hakan demokuraɗiyya ne?
Eh?
Demokuraɗiyya ne
A ina ta zama demokradiyya? Ita ce abin da Fela yake cewa crazy demonstration of crazy. Ka gane ai? So demokradiyyar ta haukace. Ta mahaukata ce. Ba ta da hankali. Shi ne irin majalisar da muke da ita yanzu. Yes sir. Idan an yi ba daidai ba su ce yes sir, in an yi wannan su ce yes sir. Saboda me? Saboda ba sa son abin da suke ci, abin da suke aljihunsu suke yi ma ba al'umman Najeriya suke yi ma ba. Saboda haka ba za su taba gaya ma shugaban kasa gaskiya ba, za su taba ce ma shugaban kasa wannan kuduri da ka kawo ba daidai ba ne. 'Yan Najeriya ne za su tashi tsaye su ce ba su yarda ba. Mun gani a tax reform bill da aka kawo, majalisa 100% sun amince, 'yan Najeriya suka tashi suka ce ba su yarda ba. So yanzu 'yan Najeriya su ne za su fito su yi adawa, ba wai dan adawan da ka zaɓa ya tafi ba. Muna nan su Peter Obi suna kumfan baki, 'yan Labour Party a majalisar tarayya suna komawa APC. A nan SDP muna gani 'yan majalisar suna komawa APC. Bayan idan 'yan adawan nan da suke waɗannan ƙananan jam'iyyun da suka samu kujeru a majalisa, idan sun haɗu za su hana APC samun majority. Duk fa abin da suke nema kujeru 80-80 kawai, kujeru 80 suke nema, shine two-third majority da za su iya, da APC ba za ta iya ta samu ta gudanar da abin da take so ba. Sai dai na alkhairi. To amma a bisa wannan duk an bi an wannan ɗinsu sun koma APC. So yanzu ita jam'iyyar APC ita kaɗai ke da third majority ɗin da za ta yi, ka gane ai?
Na fahimta.
Kuma babu wanda yake da wani majority da zai iya hana ta. Ka fahimta ai?
Kwarai da gaske.
So wannan shine yanzu a misali a cikin majalisar tarayya, idan akwai 80, akwai 80, alal misali, da PDP da APC Da sauran jam'iyyun adawa, idan suka haɗu za su iya yin ƙuri'ar da za su hana
Sauran jam'iyyun adawa. faruwar koma mene
Misali kamar wannan ɗin da aka sa ma takunkumin da aka saka ma jihar Rivers.
Jihar Rivers.
Ka gane ai? Inda PDP Mai hankali ce, shugaban PDP mai hankali ne, sai ya kira caucus ɗin, sai ya ce ku je ku nemo 'yan adawa su goya muku baya. A cikin 'yan APC ma akwai waɗanda ba sa son wannan, ku ce ba ku yadda ba. Ba zai faru ba, ka gane ai. To amma rashin shugabanci a jam'iyyar APC, a jam'iyyar PDP, ka gane ai, da ita kanta Labour Party din da SDP din, duk sai suka aka lashe su. Yanzu a Senate idan suna da 30, ka gane ai, suna da 30 ko 35, ka gane ai, shikenan fa sun taka masu APC birki ba ta samu two majority ba. So waɗannan shine abun dubawa a demokradiyyance. Ka fahimta ai?
Na fahimta.
Eh, ba wai demokradiyya ce ta samu matsala ba fa, a'a, mutane ne da suke jagorantar al'umma suke da matsala.
jagoranta
Babu wanda yake yi saboda al'umma shi ko jama'a shi. Yanzu ai ya kamata a ce ko 'yan majalisar Rivers State ma su tsaya su ce ba mu yadda ba, amma kaga sai suka ba da kai bori ya hau.
Kwarai da gaske.
To wannan shine abin da ake gudu. In babu adawa, babu wanda zai fito ya faɗi gaskiya, kowa ɗan yassa ne, yassa yassa yassa, ka gane ai.
Kwarai.
To fa ba za mu ga daidai ba, kuma shine abin da muke gani yanzu, ba ma ganin daidai. Babu wanda ya isa ya faɗi gaskiya, babu wanda ya isa ya ce gashi. Yau a zo a yi, a zo a ƙona garinku, a kwashe muku, a yi zina da 'ya'yanku da matanku, a yanka muku jarirai a wannan ɗinku, sai ku zo ku kafa babban allo ku ce wai babu ƙorafi. To Abdul Fatah ne ma babu ƙorafi.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Katsinawa sun yi aikinsu.
Na to a daidai lokaci za mu je mu hutu rabin lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai ɗara. Masu kallon mu, shirin siyasar mu yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da ma farkon shirin, kun ji tattaunawar ke kasance tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. A daidai lokaci za mu je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu ba ku dama domin buɗe muku layin waya, kuma ku shigo ku bayyana naku ra'ayin dangane da abin da muke tattauna. Muka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu.
Wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, Wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun da tattauna ta muke kasancewa tare da Honorable Habib Muhammad Gajo. Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da Abdul Fattah.
Na'am, to a daidai wannan lokaci za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna. Ga lambar wayan nan za mu sanya muku ita ka a akawutan talabijin ɗinku domin kira ku shigo cikin shirin kai tsaye. A Honorable, idan muka kalli batun magana haɗaka, duk da ɗazu ka so kaɗan taɓo shi, idan ka kalli batun haɗaka, shin yanzu haɗaka zai iya yin tasiri idan muka duba yadda ita jam'iyyar APC ta faro da haɗaka a wancan lokaci na shekarar 2015 domin kawar da ita jam'iyyar PDP a daidai wancan lokaci?
Eh, wato kasan duk abin da ka gani a duniya tarihi ne yake maimaita kanshi. Kowanne zaka ga duk abin da ya faru zaka ga tarihi sai ya maimaita kanshi, ba wai wannan ba ne, ka gane? So don jam'iyyar APC ta yi haɗaka, ba ita ta fara yin haɗaka a Najeriya ba fa.
Kwarai da gaske.
Ka gane ai?
Natan da ya yi tasiri ne.
Nata ya samu nasara. Ka gane ai?
Kwarai da gaske.
So su ma waɗannan jam'iyyun adawan za su iya yin haɗakar kuma su samu nasara, kuma su iya ma kada jam'iyyar APC, tunda ba wani abun kirki ta yi ba lokacin da aka yi ma NPN da NPC haɗaka. Ai saboda tana aiki ne ana samun nasarori. To wannan da babu komai, idan aka mata haɗaka, ai duka da za ka da ita.
To wanda haka yake. Masu kallon mu, ga lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muke tattaunawa, inda muka tattauna batu na siyasa da kuma tsaro, tattalin arziki da ita wato rahoton nan na gwamnan babban bankin Najeriya da ya bayyana cewar an samu haɓaka tattalin arziki, da kuma shekara 2 na ita wannan mulki ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda shi Honorable ya ce shi sam bai ga wani ci gaban ko a zo a gani ba da dai makamantansu. Duk da misalan da aka bayar, ce shi bai yadda da waɗannan abubuwa ba. To gare ku ko 'yan Najeriya, kuma kuna iya shigowa ku bayyana naku ra'ayin, domin na ba Honorable misali da titin nan na wato Zuba zuwa wannan. Honorable ya ce ni in je daga Zuba kawai zan iya shaida haka din. To a masu kallon mu, gare ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Malam Abdul Fattah, kana magana da Hassan ne, Hassan Ladan daga jihar Gombe.
To ina gudumar ka cikin shirin?
Ina yi wa babban bako barka da haka da saninsa da zuwa wannan fili.
Yana amsawa.
Dangane da mun saurari abubuwan da kuka tattauna. To kamar yadda kuka dan tattauna dangane da kusan shekara 2 da wannan sabon gwamnati ta yi. Lallai mu kan talaka, lallai mun ga ci gaba shekara 2, shekara 2 da yunwa da fatara ya addabe mu, sun zo suna ta abubuwan da bai shafe mu ba, shine a gaban su. Ana fata mun rasa wani irin gwamnati ne ma ake. Kaga dangane da maganan sauya sheka ma da suke yi, wallahi su je su sauya sheka, wallahi idan mu na nan kar muna jira lokacin zaɓe domin mun san abin da zamu.
Amma na Malam, idan ka ce misali akwai yunwa da talauci da fatara, idan aka leka jihar Kano, Gombe fa, kaman abubuwan ya sha bamban da sauran na jihohi, har ma kuma mutanen Gombe kuna irin wannan kuka?
Mala Bilfata, mu kan mutanen Gombe hanyoyi kawai muke gani. Muna kan muna yaba wa gwamna, yana mana hanyoyi na gyara gari, amma cikin mu da yunwa. To kaga cikin mu da yunwa dai za mu hau kwalta din da ake mana ko abin, kaga wannan duk ba shi ba ne. A taimaki talakan za a taimaki talaka, amma mu talakawa, mu dai da mu da wayanda muka sani da ƴan uwanmu da wanda za mu faɗa a ji, wallahi muna nan muna jira lokacin zaɓe Allah ya kai mu, idan mu mu mun san abin da za mu.
To To muna godiya ƙwarai da gaske.
Fatan ina muku fata alkhairi.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ya farko.
To da fatan zaka sake kiran mu saboda ba ma jin ka sosai. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da abubuwan da muka tattauna. Kun dai ji wani mai kira, shi kam ya ce fa babu wani abun da ya gani na a zo a yaba a da ita wannan gwamnati ta yi a shekara biyunta. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Muhammad Awal Ismail daga nan Kano.
Ina gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa ta shi ne, kamar yadda mai magana ya faɗa, ba wai ba za a ce gwamnati ba ta yi komai ba.
To me ta yi?
Amma dai akwai matsaloli da yawa wanda gaskiya daman can ga da su.
Dama shi wani roba yana neman wanda zai ce ta yi wani abu, shine tambaya me ya ta yi wai?
Yawwa, abin da ta yi, misali in ka lura, ko da akalla a ce ma an yi wani abu mara daɗi, gwamnati za ta iya janyewa ta fasa, suna da kunnen da za a je ya saurara a sa kamar wancan na wanda ya tafi. Kaga wannan ma wani abu ne. Din shugaban da ya saurari jama'a an sun yi kara, ko da dai bai yi abin da ya kamata ya yi ba, amma dai saurari su, ai wani abu ne.
Na'am.
Ka gane ai? To sannan ko mu za mu ga cewar in ban da yanzu matsalar tsaro da ta dawo, ai da an samu sauƙi. Ka gane ko? Wannan ma wani abu ne.
Na duk za a yaba mata ita gwamnati a shekara biyunta.
Yau wato shine, amma dai duk da haka za a iya musu uzuri. Ba wai goyon bayan gwamnatin da ke ba, ba gwamnatin da
A'a, abu ba ce kana goyon bayan ta ba ai.
Yawwa, amma dai a yadar su ta yi duk wannan abin da kake gani.
In ka goyi bayan ta ma ai baka yi laifi ba.
Lalle ra'ayinka ne.
Ga dan matsalolin ne da ƙarfi da yaji. Ka gane?
Na'am.
Saboda haka kamata a ce in ma sun ka za a soki gwamnati da ta tafi, duk da namu ne, dan arewa ne, musulmi ne, dan uwanmu ne, in yi ba daidai ba ya kamata ku soke shi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Mai gauni a kansa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci.
Na gode.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Don Muhammad Abaji, ina nan Kaduna, na kira ku, na zaune kallon ku.
To menene gudunmawar ka cikin shirin?
Gudunmawa ta cikin wannan shirya, akwai tarihi da yake mafi yawa daga cikin wanda ya shekara 40 bayan san da su. Shine a wani ya ce ya arewa kaji ne aka wasa musu saba da za a kama su. To su fara ganin haka. Wannan hadaka da manyan mu yan siyasa wanke za su bata da shawaran wanda suka zaɓe su ba, sun wahala da su. Daga ga mutum ya wanke rigar shi ya kashe riga mu Tinubu na gare sai shi ya koma APC. Me amfani shi?
Na'am. Na'am. To ga wani kiran ma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Mustapha mai zaure biyu da Kwanta Gora.
To barka da shigowa mai zaure biyu.
Abin da ke faruwa a tafiyan gwamnatin nan ba ma adalai ba ne, gwamnatin gaba ɗaya shirme kawai suke yi.
To kai kuma ta inda ka zo kenan.
Gaskiya saboda abin da ke faruwa ƙasan mu nan barayi sun muna yawa yankin arewan ga. To kawo kuma ba batun gaskiya ba ne ma ga wani gwamnatin. Sai a zo a ce ana buƙatan a yaƙi da rashawa, to kuma ƙarya ne, su ne 'yan rashawan.
To.
Saboda wani gwamnatin a yi rashawa ya mata yawa, saboda duk ba su da gaskiya. Duk gwamnatin ƙarya ce kawai. Su kuma ba masu adawa da su, su kuma su kasa haɗa kai, balantana a san inda aka nufa ma.
Na'am.
Saboda shi lamarin rayuwa da gan shi na wanga dai siyasa da ake yi wanga lokacin. To maganan gaskiya ma ni dai da wanga gwamnatin ma dai kuma mulkin soja.
Subhana.
A kori barayi, a bar talakawa su yankin noman su.
Na'am, to muna godiya da wannan guduma taka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barkanku da rana.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Musa daga Maiduguri.
Na menene gudumar ka cikin shirin?
Gaskiya gudunmawa na tana cewa.
To sai ka takaita saboda lokaci.
Yawa shi ne.
Har ga Allah, bayani da ake yi na yanayin rayuwar da talaka yake a ƙasar nan. Wallahi ba wani da kuke tare da studio nan, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ina kallon kamar ya ɗauki rayuwarsa ne ma ya saka hatsari. Saboda a ƙasar nan baka saka faɗi gaskiya ba. A ƙasar nan. Da kuma kana faɗan gaskiya ce ka wani fitinanne ne, sai a nemi da za a yi downgrading ɗinka ko a karya ka. Tsakani da Allah, ƙasar nan talaka na shan wahala. Mu a jihar Borno akwai wani local government ana kiranta Biu, ko za ka santa?
Biu.
A local government akwai wani irin abincin da ake yi ana kiran shi janguli. Za a dafa wake da dawa da sa masa man gyaɗa a ci. To in ka ba mutum wannan ya ka wahala. Sai ka zauna gidan randa, insha Allah zai zo shan ruwa. In ya shan ruwa za a da duk waɗannan da suke shugabantar mu suke taka suke mana yadda suka ga dama. Wallahi muna jiran sa gindin randa. Insha Allah za su shan ruwa. In suka zo shan ruwa kuma za su samu ba mu da wuri. Shi yanayin rayuwar da talaka yake ciki a ƙasar ya wuce wai mutum ya yi siyasa da ita. A ko ina tun daga maganar Tinubu da ya zo tallafi ne ɗin nan ya wahal da mutane, ya dasa wa talakawa kaya a hannu. Talaka yana cikin hankalinsa. Karatu yau a ƙasar nan, ƙauyen da yake da gida biyar an kai musu ɗan bukka suna karatu. Kowa ya fara sanin yanci. Mu a taƙaice abin da muke so in faɗa, talaka in ya ga dama ya karɓi taliya, in ya ga dama ya karɓi makaroni, in ya ga dama duk abin da talaka ya ga dama ya yi. Ai an cinye taliyan a ƙasa da kwana 3. Ai yanzu ana gasuwa ne na shekara kusan 4. Kuma yanzu wani ya kalli talakan Najeriya ya ce wai sun yi endorsing wai Tinubu ya zarce kawai kawai. Tsakani da Allah da Annabi, yanzu da girman kalmomi ce a ƙasar nan yake abin da ya ga dama yana ma talakawan ƙasar nan. Ba damuwa, Allah ya Ubangiji ya rufa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To masu kallon mu, saboda hali na lokaci za mu ɗauki kira ɗaya zuwa biyu, kana mu bai bako dama ko minti 1 zuwa 2 shi ma ya yi mana ta'aliki akan waɗannan kiraye-kiraye, domin ganin cewar a lokaci yana ta ɗago mana hannu. Shirin na siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda kuka ji muka tattauna wasu muhimman batutuwa, kana kuka fara shigowa cikin shirin kuna tofa na ku albarkacin bakin dangane da batutuwan da muka tattauna. A Honorable, kaji wasu maganganu da wasu masu kallo suka bayyana, ban san menene za ka iya cewa kai ba.
To alhamdulillah, ka san a cikin sharhin da na yi, na ce 'yan Najeriya, al'umman Najeriya su fa ba su canza sheka ba fa.
Na'am.
Ka gane yayi?
Eh.
Ƙuri'arsu tana nan, za su fito su aikata ta.
Na'am.
Ka gane? Now, wanda ya ce wai ba za a ce ba a samu kowane irin nasara ba, wanda ya kira daga ina ne, daga nan Abuja ne ko?
Eh.
To kuma ya kasa faɗan nasarar da aka samu. Ya ce wai tsaro, wai da akwai rashin tsaro, yanzu an samu tsaro. Dan Allah dan Annabi, shi da yake a Abaji, a Abajin kanta ya gaya mana ina ya samu tsaro. Abajin kanta babu tsaro, da Abaji da Kuje. Ka gane ai?
Na'am.
Da wannan duka babu tsaro. Kwali. Kai da samun dama-dama sai ka zo Gwagwalada. Kuma daga Gwagwalada zuwa Giri Junction ko Zuba, Allah kaɗai sa abin da zai iya faru da kai, Allah ne kawai yake tsare ka.
Giri.
Ka fahimta ai? Nan Buhari, hanyar Buhari nan gata nan ita kanta ba ta da tsaro, balanta ne hanyar Keffi. So a ina ne aka samu tsaron? A Maiduguri ne aka samu tsaron, ko a Zamfara, ko a Kebbi, ko a Sokoto, ko a Katsina, ko a Borno State? A ina ne aka samu tsaron? Za ka je Imo State ka ce akwai tsaro? Za ka je Edo State ka ce akwai tsaro? Za ka je Rivers ka ce akwai tsaro? Za ka je Bayelsa ka ce akwai tsaro? Za ka je, ya suke ce mishi, Akure ka ce akwai tsaro, Ekiti akwai tsaro, Ibadan akwai tsaro? Balantane uwa uba Lagos da Kano, za ka iya ka ce musu akwai tsaro? Tunda mun ga yadda 'yan daba suke yanka mutum har lahira akan wannan tsinanniyar wayan nan, mutum ya ɗauki ran mutum.
Ka ce akwai tsaro? A ina ne tsaron yake? Babu. Ka gane ai? Magana ta gaskiya, abinda wanda ya kira daga Gombe ya faɗa, wannan ita ce gaskiyar magana. Gwamnoni suna yin hanyoyi, suna yin gadoji saboda su samu commission ɗinsu. Ka gane ai? Su ɓalli nasu, shi yasa suke wannan ayyukan. Saboda aikin talaka ba za ka samu kuɗi a cikin shi ba. Ka fahimta ai? Eh, amma an bar talakawa suna shan wahala. Da yanzu ka je ka zo ka rage kuɗin takin zamani ma manoma a jihar ka, kana gwamna, ka siyo taraktoci ka raba kowane local government da kowane gunduma, a je a rinka yawan mutane haro da wane ne, ka siyo maganin kwari ka ba wa mai anguwa, an raba wa manoma, ko kuma an je an yi feshi a gonakan mutane, ina za ka samu kuɗi a wannan? Ka fahimta yi? So amma irin waɗannan construction companies in aya ko kuɗin da suke wannan da suke da yadda suke yi da su suka san abin da suke yi. Ka fahimta yi? So shi ne wannan. So ba za ka sai kayan littattafai da kayan aiki na ɗaliban makaranta ka ce wai za ka samu kuɗi a kan shi ba. Ka fahimta ai? Da dai sauransu. Ba za ka sayi magunguna da kayan asibiti ka ce wai za ka samu kuɗi a kan shi. Dole ɗan kwangila ne kawai zai ɗan samu abin da zai samu a ciki. Gwamnati kai ba za ka wannan ba. So shi yasa ba sa ma aikin, babu ruwansu da talaka. Ka gane ai? Talaka gaba ɗaya bai dame su ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma gada da hanyoyi wannan za su yi, su ɗauko drone, su ɗauki hotuna, su yi bidiyoyi, su rinka sawa a social media, a mainstream media, jaridu, su rinka yin documentary a gidan talabishin, suna nunawa cewa sun yi aiki kaza, sun yi aiki kaza. Dududu wata gadar ba ta kai kilomita 2 ba, amma sai a biya a addabe ka. Kuma idan ka ji kuɗin da aka yi gadar, kai sai gaban ka ya faɗi, sai ka ce wai anya anya wasu za su shiga aljanna kwa? Wasu ko siraɗin ma za su iya su kai kafa su ga siraɗin ma, balanta dai su tsallaka. Ka fahimta ai? Wata hanyar bata kai kilomita 5 ba, ka ga a yi ta nuna ta, kai ka yi tsammanin doguwar hanya ce. In ka ji biliyoyin da aka yanzu hanyar zuban nan da kake ta kuri a kanta, kai Abdul Fatah, ka je ka duba nawa aka ce za a yi ta. In ka ji tiriliyoyin sai ka gudu.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske.
Gadar da za a yi a Zuba din zai yi hanya daga nan zuwa wannan ya ake ce mishi Mina.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka nan za mu da sa'a cikin shirin namu ne a wadda hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fatah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma wato milwa da shin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za mu tare da ku a Litinin idan Allah ya kai mu, sai mun kasance da kwani sabon shirin Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.